Asad, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Asad, littafi na huɗu. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda da sauri ta kamo hannuwanta. A'a, Mubinatu, me ke faruwa? Ba ki da lafiya ne? Jin hakan ya sa Mubi ta fashe da kuka mai sauti kamar ma za ta shiɗe kasance cewar komai ta yi. Ummu ganin hakan hankalinta ya sake tashi, faɗi take, Mubina, faɗa min me ya faru, waye rasu? A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma zan ja ku mu tafi tare kai tsaye a cikin labarin wanda a madadin karatu na bawa mutanen Maiduguri kyautar sa, wato duka ma mutanen jihar Borno baki ɗaya. Ummu Asiya ce ba ta da lafiya aminiyata, yanzu kuma Ummu wallahi suka kira ni tana ta kuka, wai jikin nata yayi zafi, shine jikina yake bani kamar ma wani abun ne zai faru da Asiya, amma ta kasa faɗa min, wallahi duk hankalina ya tashi Ummu. Yanzu kenan Ummi, Asiya mutuwa za ta yi ta bar ni? A'a, ba za ta mutu ba insha Allah, ki kwantar da hankalinki kin ji ko? Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har ma sai na ganta Ummu, don haka ki bani izini kawai in je in ga Asiya. Lokacin da na yi jinya har zama take a kaina Ummu, ni ma yanzu kan zan saka mata da abin da ta yi min. Mubina, kin san nan ban cika son fitan nan daren nan ba ko? Ba mutuncin ɗiya mace bace a ce tana fita da dare. Yanzu fa san ma ba a fa kiwon dabba fa. Shikenan Ummu, na yi tunanin ma yadda kuka bani tarbiyya ko cikin dare ne na fita layi ba za ku ji kokonto a kaina ba. Ashe ma Ummu kina zargi na kenan? Haba ɗiyata, ta ya zan zarge ki? Shikenan ki je, Allah ya kare ki. Kin ga abban ki ma gobe ma zai dawo, amma in har dare yayi miki a gidan su Asiyar kawai ki kwana, ban son ki ɗauko hanya da daddare ki fito, kin ji ko? Okay to Ummi, na gode. Ki gaisar da ita, ki mata ya jiki. Sannan kuma Mubina, ba zan gaji da faɗa miki ba, ki kula da mutuncinki a duk inda kike, duk da cewar ke ɗin mai tarbiyya ce. Insha Allahu Ummu. Daga haka ta koma ɗaki ta ga wayarta da hasken wayar nata alaman kira ana kira. Da sauri ta ƙarasa inda wayar take, Asad ke kira, hakan yasa da sauri ta ɗaga wayar. Hello, Asad, ya aka yi? Ki fito gani a ƙofar gidanku. Yana gama faɗar haka ya katse wayar. Mubi cikin sauri ta zira dogon hijabi ta fito, ajiyan zuciya ta sauke ganin babu kowa a cikin anguwar ta zo. Inda ta hango motar Asad ɗin ta nufa, nokin ta yi mishi da sauri ya buɗe mata ta shiga, ya ja mota suka bar wajen. Wata hanya ya ɗauka ba ta gidansa ba, hakan ya sa ta juyo da sauri. Asad, ina za mu kuma? Ca nake ma gidanka ma za mu tafi ko? Yau ba a gida za mu yi ba, ina da baƙi, za mu yi ne a hotel. Yana faɗar haka yana zare hijabin jikinta. Wata iriyar ajiyar zuciya ya sauke ganin ko riga bata saka ba, hakan yasa ya fara wasa da nononta. Yana tuƙi da ɗayan hannuwa, ɗayan hannuwa kuma yana mulmula mata nipples. Lumshe idanuwa take tana yi masa wani irin miƙa saboda wani masifaffen abu da take ji. Burinta a yanzu bai wuce ma ta ji Asad ɗin a tsakiyar ƙafafuwanta ba. Wani irin murza nufi ɗinta yake yi da ɗan ƙarfi ne yasa ta saki wani ƙara kamar wacce ma ta sha abu mai yaji. Haka yayi ta wasa da jikinta har suka isa hotel ɗin, bayan ma sun isa ɗakin da ya kama musu. Suna shiga ta zube kan gado tana sauke numfashi. Asad ganin irin wawan zaman da ta yi ko fan babu, haka yasa ya haye kanta yana tura yatsarsa a cikin abun nan nata. Wani irin ihu ta saka. Ya jima yana wasa da yatsarsa a cikin jikinta, daga ƙarshe ne shi kuma kowa ma ya kasa dawowa sama, ya kasa dawowa hayyacinsa. Haka kawai sai ya koma sama. Ita da kanta ma take kama abun nan nashi tana zirawa a cikin jikinta. Banda ihu babu abun da suke a wannan lokacin. Sun jima suna wannan abu, bayan ma sun gama suka yi wanka suka kwanta manne da junansu. Bacci ne mai nauyi ya ɗauki Mubina wacce take tsirara kwance a jikin Asad, hannunta ɗaya yana kan abun nan nashi ta riƙe. Abdul tun da ya koma ɗaki ji yayi wani wahalallen ciwon kai ya dirar masa, gaba ɗaya duniyar ma juya mishi take. Dubet ɗin ya ja ya rufe, banda ma karkarwa babu abun da yake yi. A falo kuwa Hajiya Zinatu ce har yanzu tana masifar. Wallahi ita ɗan nata ya ma fasa auren Zara ɗin tunda ma har Khalil yayi wa ɗan uwanta duka da ya kusan mutuwa. Ba dalilin da zai sa a yi auren nan, waye mutuwa ya dawo, sai faɗa take yi. Zara ɗaki ta koma tana kuka jin an ce ba za a aure ta ba, tabbas tana son Sufyan, amma tunda dai har mahaifiyarsa ta ce haka za ta danne zuciyarta ta haƙura.
Hajiya Zinatu tana gama masifar ta fice daga gidan ta ɗau motarta. Bayan tafiyarta ne Baba Saddiƙu ya zauna tare da Rashid, mahaifinsu Abdul da kuma ma ragowar ahalin gida da suka saura a cikin falo. Kai tsaye ya fara musu magana. Yauwa, alhamdulillah Rashid, dama ina so in sanar da kai cewa batun auren Abdul da Humaira na ce zai hana, na ce mai zai hana ma a haɗa da na Zara a yi su kawai duk cikin satin nan a huta da wannan al'amari ko? Shiru Rashid ɗin yayi na ɗan wani su lokuta kafin nan ya amsa masa da to, hakan ma yayi Malam Sadiku. Mama ce ta yi saurin faɗin ba zai yiwu ba Rashid, tunda yaran nan ba ku ji daga bakin su cewa suna son juna ko akasin haka ba. Da sauri Hasina ta tsomo baki cikin magana, a'a mama, ya zaki ce haka kuma? Ai yara da ba sa son junansu da ba za su kulla soyayya ba. Ke Hasina, ki san wacce zaki tsoma baki a magana. Ban sa da ke ba, ni ce uwar Rashid wacce ta haife shi, kuma kaka wajen Ibrahimul Khalil da kuma Abdul. Don haka ni na ce ba za a yi auren ba har sai an ji ta bakin jikana. Asad buɗe data yayi, yana buɗewa ya ga kiran a Jidde, ya shiga bidiyo call da sauri ya ɗaga. Mubina kamata ni ta yi nisa a duniyar barci. A Jidde babu komai a jikinta, tsirara take. Haka suka fara bidiyo call, tana haska mishi ko ina na jikinta yana gani. Daga ƙarshe shi ma ɗin zare boxer ɗinsa ya kamo duk ɗinsa yana nuna mata ta cikin wayar, suka gama sex ɗinsu. Amma kana ina ne haka? Yau baka gida, na je ɗakinka baka nan, yanzu na bar ɗakin ma in gaya maka. Kayan daɗi sun wuce ka, don yau ma na tanadar maka da gidan daɗi na musamman, amma sai gashi kan na je na samu baka nan. Wai don Allah ina ka je ya Asad? Eh, mu da abokanmu ne, abokan aikinmu, mun yi mitin a wani hotel, sai kuma ma dare yayi shine ma muka kama ɗaki ɗai ɗaya, kowa ma ya kwanta. Ok, to sai gobe, kawai dai ka dawo da wuri don Allah, don ban san wata ta kalle min kai, ka ji ko? Washe gari da safe a can hotel ɗin da suka kwana, Asan ne ya fara tashi. Bayan ya yi wanka ya gama duk wani shirinsa, ya ɗauka kis ɗinsa da kuɗaɗe masu yawa ya ajiye mata, sannan ya tafiyarsa gidansa. A can gida kuwa mahaifiyar Mubi na ganin Mubi bata dawo gida ba yasa ta ɗan danganta hakan da jikin ƙawarta ta ne, ƙilan yayi zafi tunda har ta kwana a can, gashi yanzu ma har 11 ma na safe bata dawo ba. Ibrahimul Khalil da sauri Khalil ɗin wanda ke zaune akan kafet gaban mahaifiyarsa ya ɗago jin kiran da ta yi masa na complete sunansa, hakan ya tabbatar mishi da cewa magana za su yi kuma mai muhimmanci. Na'am Amina, ya kamata ka sani fa, shi fa lokaci kullum tafiya yake, haka kuma ma kwanakin mu ma kullum raguwa suke yi. Khalil, ina son suruka, what I mean, ina son in ga ka ajiye iyali, hakan zai yi min daɗi, sannan kuma wacce ma za ta kula da Mimi ita na fi so. Kaga Baba Larai ga girma ga shekaru, wani lokacin ma dole za ta gaji. Khalil tun sanda Ammi ta fara magana yayi shiru kamar ruwa ta cinye shi, har ga Allah yanzu ba aure ne a gaban shi ba, kula da cutie sa ne kawai dai a gabansa, amma tunda dai mahaifiyar tasa tana so ya zama dole ya ko dan ma farin cikinta. Khalil, ka yi shiru baka ji me na ce ba ne? Na ji Ammi, insha Allahu za a duba. Me za a duba kuma? Ƙe sai dan sosa tare da yin ƙasa da kanshi cikin jin kunya ce, matar mana Ammi. Murmushi Ammi ta yi tare da faɗin Allah ya yi maka albarka. Amin, na gode. Asad cikin ƙanƙanin lokaci ya iso bakin gate ɗin gidansa, honin ya yi da sauri gateman ɗin ya buɗe mishi. Ya danna hancin motarsa a cikin gidan. Bayan ya yi fakin ne ya sauko ya nufi cikin fan nasa. A Jidda tun sanda ta ji alamar shigowar mota gidan ta nufi ɗakinsa ta ƙofar baya, kasancewar babu kowa a gidan. Yaran Nabala da Ruma sun tafi Islamiyya tun safe kasancewar yau ranar Saturday. Asad yana shiga ɗakin sai mugun gani a Jidda ya hango saman bed ɗinsa daga ita sai pant. Lumshe idanuwansa ya ganin yadda manyan breast ɗinta suke tsokanarsa har wani motsawa suke tamkar ma masu yin numfashi. A Jidda kuwa ganin ya fara zaucewa ne yasa ta shiga yi masa fari da idanuwa tana wani kashe masa ido irin kallon nan na karuwai. Ai kuwa da sauri ya karaso gadon ya fara cire kayan jikinsa. Nan suka shiga aika wa junansu sakonninsu, inda yawancin abubuwan ma ita ta fi shi iyawa, don ma styles kala-kala ma ta rinka yi mishi. Asad gaba ɗaya ya rikice mata, suna cikin iskancin su wayar Asad ɗin ta shiga ruri. Ga mamakinsa sai ya ga Nabala ce ke kira kuma ma da numban Najeriya. Anti Hasima, Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake na cewar mama kakar Abdul ta ce ba za a yi wannan auren ba har sai an ji daga bakin Abdul da Humaira cewar suna son junansu. Duk da cewar ita ta san ɗiyar tata tana son Abdul, amma bata taɓa jin Abdul ɗin ya ce yana son ta ba. Tana zagaye ɗaki tana tunanin mafita, ji ta yi wani tunani ya faɗo mata. Da sauri ta nufi ɗakin, ta ɗauko wani ɗan abu cikin leda, ta dawo falon nata. Glasses cup guda biyu ta ɗauko, ta haɗa fresh milk, ta juye abun a ciki, ta jujjuya. Ɗakin Humaira ta nufa da sallamanta. Humaira tana kwance, jin sallamar mahaifiyar tata ta ɗago da sauri ta ce, "Mama, ke ce?" "Eh, ni ce Humaira, maza taso, ga madara nan mai ɗumi can ki kai wa Abdul. Na ga yana zazzaɓi, ƙilan zai ji daɗin sa, ke ma akwai naki a cup ɗin, in kin je can kwa sha tare, ƙilan ya ga kina sha shi ma zai sha sosai." Humaira da fara'ata ta sanya gyale na rigarta ta Pakistan ta fito falo. Ɗaukan fresh milk ɗin ta yi ta nufi part ɗin su Abdul ɗin, babu kowa a falon su, direct ɗakinsa ta wuce. Asad zai amsa kiran Nabala, da sauri a Jidda ta tura mishi nononta ɗaya a cikin bakinsa, hakan yasa ya yi rejecting call ɗin Nabala ɗin. Nabala ta jima zaune a airport, wani irin tukukin bakin cikin rashin ɗaga wayar mijin nata ta ji har a cikin zuciyarta, don ita so take ta yi mishi surprise, amma gashi ya gatsale ta. Tun jiya da dare suka shigo Najeriya, kasancewar akwai hazo mai yawa yasa jirgin nasu ya sauka a garin Abuja. Yanzu kuma da safe suka taso zuwa garin Kano, gashi kuma ta zo da farin cikinta, amma Asad ɗin ya bata mata rai. Haka ta yi ta kira bai ɗauka ba, ganin hakan yasa ta rubuta mishi text, ga ta nan ta iso tana airport. Shi kuwa gogon nono a Jidda kawai yana cikin bakinsa, bai ko bi ta kan ma wayar tasa ba. A Jidda ce ta ja wayar ta buɗe text ɗin, ganin ya ta ce sai ta ji gabanta ya faɗi. Fashewa ta yi da wani irin kukan shagwaba tana zagaye boobs ɗinta daga bakinsa. "No a Jidda, please ki bari in sha mana. Ya za ki min haka? Please allow me to suck your box." Cikin kukan munafurci take faɗin, "Bayan na san yanzu zaka juya min baya tun daga anti Nabala ta zo, yaushe ma har ma zaka tuna ma da ni? Ni ka ba kawai dai ka bar ni ma, zan je in shirya, yau zan koma gidan mu." "What you mean? Dan Nabala ta zo hakan yana nufin ma ba zan yi mu'amala da ke ba? To kar ma ki wannan tunanin, dan zan yi mana biza mu bar ƙasar da ke." Abdul tashi yayi ya sha fresh milk ɗin nan duk da cewar bai da lafiya sosai. Suna ɗan taɓa hira da Humaira, ita ma tana shan nata fresh milk ɗin. Suna gama shan fresh milk nan bacci mai nauyi ya ɗauke su a tare. Anti Hasima duba agogon hannuwanta ta yi, ganin lokacin da tablet ɗin da ta sanya a cikin fresh milk ya soma aiki a yanzu. Wani murmushi ta yi, da sauri ta fito daga part ɗin nasu ta nufi part ɗin Momi. Babu kowa a part ɗin, hakan ya sa cikin sanda ta nufi ɗakin Abdul. Reza da ke hannuwanta ta saka ta ɗan yaga rigar jikin Humaira tare da cire gyalen jikinta ta wurga shi can gefe. A hankali ta cire wa Abdul ɗin rigarsa, ya rage daga shi sai singlet, sannan ta kamo hannun Humaira ta kwantar saman ƙirjinsa. Da sauri ta ɗaga cups ɗin nan na fresh milk ta bar ɗakin, zuciyarta fes, babu alamar wani abu in ba farin ciki ba. Cikin zuciyarta take faɗin, tunda dai sun ƙi amincewa ya aure ta, da zaran an gansu a wannan yanayi babu shakka babu wanda ma ba zai yarda cewa Abdul bai yi mata fyaɗe ba. Don haka ma da wannan hujjar ni kuwa zan tada musu jijiyoyin wuya, dole ma a yi wannan aure, don ba zai yiwu dukiya ta wuce mu muna ji muna gani ba. Nabala wayar direba ta kira akan ya zo ya ɗauke ta, tana na iya faɗa yanzu haka. Mubina ba ita ta gama barci daga wannan hotel ɗin ba sai kusan azahar ta farka. Sosai ta jawo shin yadda ma ya ajiye ta yi tafiyar sai bar ta ita kaɗai. A cikin ƙanƙanin lokaci ta yi wanka ta shirya, sannan ta fito ta kama hanyar gidansu. Asad wani sabon feeling ke bijiro mishi, ya rasa ma abun yi a yanzu, bai wuce ma ya ji sa a jikin Ajidde ba, wacce duk ita ce silar miƙewar abun nasa, kasancewar wawan zama da ta yi gashi kuma babu fan a jikinta. Babu abun da ya fi ɗaga mishi tunani kamar ma yadda yake hango wani ruwa na bulbula daga gaban nata, wani sabon kwaɗayi ne ya ƙara kama shi. A hankali ya matso gefenta yana wani irin ƙanƙame ta, yana wani zura mata ido tamkar ma zai yi kuka. "Jidde?" Da sauri ta ɗago jin yadda ma ya kira sunan nata, gaba ɗaya ita kan ma bata ƙoshi ba. Idan har Asad yana having sex da ita, ji take tamkar ranta ne zai fita saboda daɗi. Kaf iya yawon bin mazanta da take yi, za ta iya rantsuwa babu wani ɗa namiji da yake iya taɓo mata can ciki wajen daɗin nan sai Asad, wanda yake da abun nan nashi. Juyewa ta tana yi mishi wani sexy look, yadda ta matso gare shi tamkar ma za ta shige jikin jikinsa, haka ta ƙaƙalo hannayensa zuwa ƙeyarsa kafin nan ta ciro tongue ɗinta tana karkaɗawa a saman dogon hancinsa.
Wani irin ƙara Asad ya saka yana kaiwa 'yar yatsarsa a cikin hole ɗinta, yana wani irin salo tamkar matarsa ta sunna. Haka ya dinka bin lungu da saƙo na jikin Ajidda yana shiɗewa tare da tsotsewa duk wani waje na jikinta wanda san ma bai yi wa na Bala matarsa wannan abun. A yanzu babu inda bai yi ba. Sun jima suna abu guda ɗaya, sun yi nisa ba sa jin kira sam. Ana cikin wannan lamarin motar da direba ya je ɗauko na Bala ta danno kai cikin gida. Asad har yanzu yana kan Ajidda yana haƙarta. Baka jin komai sai moaning ɗinsu kawai. Sai da ya kawo moaning ɗinsu. Sai da ya kawo sannan ya zare manhood ɗinsa a jikinta. Ƙofar ɗakin da ake bugawa ne kamar ma za a ɓalle shi ya dawo da su hankalinsu. Da sauri ya zira boxer riga bai. Ƙofar ɗakin da ake bugawa ne kamar za a ɓalle ya dawo da su hankalinsu. Da sauri ya zira boxer, ko riga bai saba ba, ya miƙe buɗe bakin ƙofar falon nasa. Na Bala ya gani tsaye ta cika ta yi fam tana aika mishi wani matsiyacin kallo. Na Bala, how dare you, zaki zo kina buga min ƙofa? Are you out of your sense? Cikin tsawa yi mata zancen wanda ma har Ajidda da ke ɗakinsa kwance tana jiyo ihunsa. Don't ask me silly questions, Asad. Waɗannan takalman su kuma na uwar waye? Wato yaudara ta ma kake kana kawo mata don kawai. Bata ƙarasa abu da take shirin faɗa ba ya bata wani double slap kafin nan ta yi rako ba ya ƙara sauke mata wani marin. Maintain your mouth. Kada ki ce za ki samin doka a gidana. Idan na kawo mata, so what? Gidana ne ko gidanki? In kin ga za ki iya, you can stay. If not, babu wanda ya riƙe ki, za ki iya komawa gidanku. Nan ba gidanku ba ne. Ki ɓace min daga gani, bana son damuwa. Yana kaiwa nan ya koma ɗakin sai ya saka ki. Ajidda wani daɗi kawai take ji a cikin zuciyarta, tana jin daɗin yadda Asad ɗin ya yi wa yata ta. Na Bala wacce zuciyarta ta cika ta bam da kunci, ji ta yi kafafuwan da sun kasa ɗaukata, idanuwanta da suka gama suka sauya kala zuwa ja sun ciko da hawaye. Haka ta juya da sanyin jiki ta ja akwatinta ta bar wajen zuwa part ɗinta. Cikin zuciyarta kuwa tana ayyana abubuwa masu yawa tare da irin ramuwar gayya da za ta yi wa mijin nata. Ko da ta shiga part ɗinta, part ɗin ƙanwarta Rumaisa kawai ta tadda. Barka da dawowa ya na Bala. Yauwa Ruma, ke kaɗai ce? Ina Ajidda da Suhairan? Anti Ajidda ina jin ta fita, ina barci, amma Suhairan ɗazun na kai su Islamiya. Momi ce ta fito tare da Rashid mahaifiyarsu Abdul ɗin, suna zaune falo shiru, babu ma yaran gidan, kowa ma baya nan. Anti Hasiya ce ta shigo da sallama, bayan sun gaisa ta shiga tambayar momin yara, Humaira bata shigo ba? Wallahi ina neman yara zan aike su gidan Zinatu. Eh, Anti Hasina bata shigo ba wallahi, dan ma ban ganta ba. Safiyar yau gaba ɗaya ma ni ban sata a idanuwana ba. Allah sarki, kilan ko ta fita ne ma bata faɗa min ba. Ya jikin Abdul ɗin kuwa? Da sauƙi, ina jin ma yana ɗakin sa ai. A to bari ma in shiga in duba shi kawai sai tunda dai na riga na zo faɗin naku. Tana kaiwa nan ta nufi ɗakin Abdul ɗin. Wata iriyar ihu ta saka tana faɗin, na shiga uku ni Hasima. Me zan gani haka? Tana fashewa da kuka. Da sauri Momi da Rashid mahaifiyarsu Abdul ɗin suka taso don ganin menene ya sa Hasina kuka. Humaira suka gani kwance a jikin Abdul, ga kayanta ta faffarke. Su ma salatin suka sanya. Ana cikin haka ne mahaifiyar Humaira ɗin, mahaifin Humaira, Baba Saddiku. Baba Saddiku shi ma ya shigo, banda kuka babu abin da Hasina ke yi. Khalil ne zaune a cikin motarsa ya haɗe kansa da steering mota, babu komai, ba komai yake tunawa ba sai inda ma zai fara nemo matar kamar ma yadda mahaifiyarsa ta umarce shi. Shi bai taɓa kula mace ba iyakar rayuwarsa, wai da zumar soyayya or something like what. Ya san dai kan tunda ma suna school ne abokinsa Asad ne kaɗai ma yake irin wannan abun, amma shi kam bai ma san ma me ake ya ma ake fara matin ƙara wai ana zance ko ana magana da mace ba, something dai like that. Kowa fashewa da kuka yake ganin halin da suka tadda Humaira kwance a jikin ƙirjin Abdul. Ga kayan jikinta da ya zama ma duk a farke. Ihu Anti Hasina ta saka tana cewa, wayyo na shiga uku ni Hasina. Abdul, me na yi maka zaka saka min da wannan? Ka ce min mafarki nake ba da gaske ba ne, ka faɗa min abin da nake gani ba gaskiya ba ne, a mafarki ne, ka sanar da ni cewa duk abun nan da yake faruwa mafarki nake ba gaskiya ba. Abdul wanda suka farka jin hayaniya shi da Humaira, gaban shi ne ya faɗi duk da cewar bai fahimci ma me ke faruwa a ɗakin nashi ba. Sai jin saukar mari yayi wanda mahaifiyar tasa ta yi masa. Yanzu Abdul, Tarbiyyar da na baka kenan? Ka lalata rayuwar 'ya'yan mutane? Sai yanzu ya fahimci ma inda zancen ya nufa, hakan ya sa ya ɗago kai da sauri yana cewa, wallahi Abba, ka fi kowa sanin abin da zan yi da kuma wanda ba zan yi ba. Ka fahimce ni, ka fahimce ni, na rantse da abin da kuke ba abin da kuke nufi ba ne. Hasali ma ni ban ma san yaushe ma har Humaira ma ta kwanta kusa da ni ba. Ta ko ka sani ko baka sani ba ma, za mu dakata a nan wurin a littafin Asad, sai littafi na biyar wanda tare suke ko. Yanzu fa aka fara, ba a ma san inda aka dosa ba, yanzu aka fara zancen.